بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم القائل: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, masoya iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, a irin wannan rana, rana na ranar Ashura, rana na 10 ga watan Al-Muharram, ranan da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana wato ayyuka na alkhairi, kuma a ranar da bayan barin manzan Allah duniya wasu abubuwa suka faru wanda suke cike da bakin ciki da kunci ga dukkanin wanda yake masoyin manzan Allah da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, mun yi alkawarin kawo karatu mai suna matsayin Imam Hussein radiyallahu anhu da shahadarsa a musulunci, wato irin falalolin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa kasancewansa ɗaya daga cikin ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah yake gaya mana: innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah subhanahu wata'ala yayi alkawarin tsarkake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi alkawarin tsarkake iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan na iyalan Annabi, iyalan gidan Annabi da shi shugaba sallallahu alaihi wasallam kansa, wannan tsarkakewa ce ta musamman wanda hadisai sun yi rubdugu akan wannan al'amari, wanda daga cikin tsarkake wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, tsarkakewa ne ga nasabarsu, tsarkakewa ne ga jininsu, tsarkakewa ne ga zatinsu. Wanda idan an ce ahlul baiti, dukkanin wanda yake masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da gaskiya ko da ƙarya, dole yayi ikirarin cewa shi masoyinsu ne. Kamar yadda wato dukkanin wanda yake masani ya san abin da ya faru a wannan rana na yau 10 ga watan Almuharram. Ɗaya daga cikin wato ahlul kisa, Sayyidina Hussein, Allah subhanahu wata'ala ya kawo jarrabawa wa musulmi ta yadda har ya zamto ya yi shahada a irin wannan rana, shahada ta hanyar kisan zalunci, wanda musulunci ba zai manta wannan tarihin ba. A kowane lokaci makiya suna farin ciki da abin da ya faru, masoya kuma suna jajantawa. Dukkanin musulmi mai imani yana jajanta irin abin da ya faru da kisan Sayyidina Hussein radiyallahu anhu. Daga cikin irin abin da za mu tuna shine Sayyidina Hussein radiyallahu anhu ɗa ne daga cikin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin jika ne na Annabi Muhammadu ɗan Imam Ali ɗan Sayyidina Fatima alaihi salam. Sayyidina Fatima kuma kowa ya santa, ya ce mafi soyuwa a cikin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haife ta daga matansa Sayyidina Khadija, Allah ya kara mata yarda. Sannan kuma an haife ta ranar Juma'a a watan Jumada al'akhira, wanda shekara na 5 bayan aiko manzan Allah sallama, a ɗaya daga cikin maganganu wanda suke tabbatattu. Sannan kuma a wani ruwaya an haife ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato shekara 5 kafin aiko Annabi sallama, a cikin ɗaya da maganganu na Ahlus Sunna, wancan ruwayan shi a wannan ruwaya na Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan kuma ta haifi 'ya'ya da dama. Daga cikin 'ya'yan da Sayyidina Fatima alaihi salam ta haifa, ta haifi Sayyidina Hassan, wanda Sayyidina Hassan ɗin nan shine wato babba a cikin 'ya'yan Sayyidina Fatima alaihi salam, wanda shi ake ce mashi Al-Hasan as-Sibti, ɗa na Sayyidina Rasulullah sallama ta hanyar Sayyidina Fatima alaihi salam. Sannan kuma bayan shi ta haifi Sayyidina Hussein, wanda shine maudu'in mu a yau. Bayan shi ta haifi Muhsin dan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Bayan su ta haifi Sayyidina Zainab yar Imam Ali. Bayan nan ta haifi Sayyidina Kulthum yar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sannan kuma akwai wanda akwai magana a kansa kamar Sayyidina Muhsin da makamantansu. To anan idan mun bibi wannan Sayyidina Fatima alaihi salam, wannan daga cikin falalan da Allah subhanahu wata'ala yayi game da Sayyidatuna Fatima alaihi salam, falala ne wanda bai buya ga dukkanin musulmi. Za mu ɗan karanci wasu daga cikin hadisai na falalolin da Allah subhanahu wata'ala ya mata, domin daga cikin sanin falalolin yana cikin sanin darajar ‘ya'yanta, musamman shi Sayyidina Hussein, Allah kara masa yarda, Wanda za mu yi magana a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan zagin Sayyidatuna Fatima alaihi salam. Hadisin nan wanda wato idan mutum ya duba Jam'ul Jawami zai gani a mujallali na farko, shafi na 290, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah yana cewa: "Innama Fatimatu bad'atun minni." Sayyidatuna Fatima, duk wanda ma bai sani bai sani, ita ba kowa bace, ba mace bace irin mata, tsoka ne guda daga cikin tsoka na, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ne yasa malamai suka ce dukkanin wanda ya zagi Sayyidatuna Fatima, hakika ya fada cikin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan manzon Allah yana faɗa mana a cikin hadisi wanda al-Imam Hakim ya rawaita a cikin Al-Mustadrak nasa, hadisi ne sahihi. Annabi yana cewa: "Fatimatu bad'atun minni yaqbiduni ma yaqbiduha." Fatimatu tsokar jikina ne, duk abinda ya kuntata mata rai, to ni ma wannan abin take ya kuntata mini rai. Wa yabsutuni ma yabsutuha. Duk abin da ya faranta Sayyidatuna Fatima rai, manzo Allah ce take wannan abin ya faranta mini rai. Wa innal ansaba tanqati'u yawmal qiyamati ghayra nasabi. Duk wani dangi da za a ce wane dan wane ne, wane jikan wane ne, duk da cewa jikokin annabawa ne mu, jikokin Annabi Adamu, jikokin Annabi Nuhu, wannan nasabar ba za a kawo ta ba, za a yanke ta. Nasaba wacce take muttasila ila yawmil qiyamati ita ce nasabar Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Fatima alaihi salam, nasabar jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce dukkanin wani dangi ranar kiyama ba zai tasiri ba, ba zai yi amfani ba. Dukkanin wani sababi ranar kiyama ba zai tasiri ba, ba zai amfani ba, sai nasaba ɗaya, shine nasaban ƴaƴan Sayyidatuna Fatima alaihi salam. Wannan idan mun sake duba a cikin ruwayan al-Imam Hakim a mujalli na farko, shafi na 190 ay 109, ya rawaito hadisin Abdullahi ibn Zubair, yana cewa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa: "Innama Fatimatu bad'atun minni yuzini ma azaha wa yughdibni ma yughdibuha." Fatima alaiha salam tsokar jikina ne, inji manzon Allah. Duk abin da ya cutar da Sayyidatuna Fatima ya cutar da ni, duk abin da ya cutar da ita ko ya fusata ta, ni ma ya fusatar da ni. Wannan yasa idan mun dubi kisan Sayyidina Hussein radiyallahu anhu wa alaihi salam, za mu gane cewa kisan Sayyidina Husaini wato wani irin suka ne ga zuciyan shugaba sallallahu alaihi wa sallam, wani irin suka ne ga zuciyan dukkanin mumini, domin tabawa ne ga hantan Sayyidatuna Fatima alaihi salam. Wannan kisa yana daga cikin mafi munin tarihi wanda dukkanin mai imani, kai wanda ma ba mai imani ba, in dai za a iya suranta maka abin da ya faru a wannan lokacin, zai wahala a ce baka zub da hawaye ba, domin irin wato kisan gilla da kisa na takaici da kisa na rashin imani da wasu wa'inda Allah subhanahu wataala ya tsine musu, ba su da rabo a lahira, suka aiwatar da wannan kisa. Manzo Allah sallallahu ya kasance kullum yana ƙara wato tsananta nuni ga haɗarin taɓa Sayyidatuna Fadima, domin taɓa Sayyidatuna Fadima alaihi salam ya kai ga cewa hatta wanda suke ma'abota martaba a martaban farko irin Imam Ali alaihi salam, hadisi ya zo wanda manzon Allah sallama yayi gargaɗi ga sa zuciyar Sayyidatuna Fatima ta ji ba daidai. Lokacin da Imam Ali aka ce labari ya zo Sayyidatuna Fatima cewa yana neman wata wanda ake ce mata Juwairiya yar Abi Jahal, da sunan cewa zai yi zaman aure da ita. Wannan fa labarin zaman aure ne, amma wannan abun sai Sayyidatuna Fatima bata ji daɗi ba. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira aka kafa masa minbari. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Inna Fatimata bad'atun minni." Sayyidatuna Fatima fa da kuke kallanta tsokan jikina ne, inji manzon Allah. Wa ana atakhawwafu an tuftana fi diniha. Ba na son duk abin da zai bata Sayyidatuna Fatima, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, balle har ya zamto a cikin addininta tana jin wani abu wanda babu daɗi. Wa inni lastu uharrimu halalan wala uhillu haraman. Ban taɓa halatta haram ba, ban taɓa haramta halal ba. Walakin wallahi, sai dai na rantse da Allah maɗaukakin sarki, la tajtami'u bintu rasulillahi, yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a taɓa haɗa ta a wani gida ba, wa bintu aduwillahi, da yar wani makiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda rajulin wahidin abadan, a wajen kowane ne wani mutum har abada. A nan ne ku duba martaban Sayyidatuna Fatima. Manzan Allah da zai ambaci sunan Imam Ali nan Sai ya ce a wajen wani don girman Sayyidatuna Fadima, Allah ya nuna mana wane Sayyidatuna Fadima. Domin wata rana sun yi tattaunawa shi da Sayyidina Aliyu. Sayyidatuna Fadima tana cewa ni annabi ya fi so, Imam Ali yana cewa wallahi ni manzan Allah fi so. Domin shi haka ma'amalan annabi yake, wanda ma yake ƙasa ƙasa a cikin sahabbai ji yake shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Wannan har ta kai ga Sayyidatuna Fadima alaihi salam tana cewa Imam Ali ni manzan Allah fi so, Imam Ali yana cewa ni annabi fi so. Aka ce sun je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Imam Ali na fi jin girman ka, Sayyidatuna Fatima na fi son ki, ko kuma kama kala sallallahu alaihi wasallama. Wannan yake nuna mana cewa ashe wato taba dukkanin abin da ya shafi janibin Sayyidatuna Fatima alaihi salam, ko da a babi ne na halal, a abin da yake halal, Allah subhanahu wataala baya farin ciki da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya farin ciki da wannan aikin, muminai ma ba za su yi farin ciki da wannan aikin ba, domin wannan aikin ya zamto tabawa ne ga imanin muminai baki ɗaya. Wannan yasa wannan al'amari ya zamto al'amari ne mai tsauri, duba da kasancewan wane ne Imam Hussein. Imam Hussein radiyallahu anhu shine ɗaya daga cikin ahlul kisa. Ahlul kisa'i su wato wani irin tsara ne wanda Allah subhanahu wataala ya kai su mukami na makwara, wanda idan ana maganan ahlul baiti wani mukami ne ƙasa da ahlul kisa. Domin shi ahlul kisa'i annabi ne sallallahu alaihi wasallam nan ban farko, to nan ba na biyu sai tuna Fatima alaihi salam, nan ba na uku Imam Ali alaihi salam, nan ba na huɗu sayyidina Hassan alaihi salam, lamba na biyar shine sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan nan, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah subhanahu wataala yana son ya tsarkake ku iyalan gidan manzon Allah, yana son ya tafiyar da dukkanin kazanta daga barin ku, yana son ya tsarkake ku daga dukkanin barna. To a wannan lokacin Allah subhanahu wataala da ya saukar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a kira masa sayyidina Hassan, sayyidina Hussein, Imam Ali, sayyidina Fatima da sauran wayannan guda biyar din da muka ji. Manzon Allah ya sa su a cikin wato mayafi. Manzon Allah ya ce Allahumma haula ahlu baiti, ya ubangiji ka mun alkawarin zaka tsarkake ni, zaka tsarkake iyalan gidana, to ga sunan wayannan su ne iyalan gidana. Wannan hadisi sahabbai da yawa sun rawaci wannan hadisin, kuma sahabban da suka rawaci wannan hadisin suna da yawa, musamman a cikin sahabbai ana maganan kusan mutum sahabi 41 sun rawaci wannan hadisin. Idan an kuma marwaita, al-Imam Muslim ya rawaita wannan hadisin, al-Imam Bukhari ya rawaita, al-Imam Tirmidhi ya rawaita, al-Imam Ahmad ya rawaita, al-Imam Hakim ya rawaita, sannan al-Imam Suyuti a cikin Ad-Durr al-Mansur shi ma ya rawaita, wato al-Imam Tabari shi ma ka cikin tafsirinsa, al-Imam Ibn Kathir ya kawo, Haythami cikin Majmu'uz Zawaid. Zaka iya ƙirga littattafai sama da littafi 100 wanda sun rawaito da wannan ruwayan, sun tabbatar da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama game da wannan al'amari na cewa lallai Sayyidina Husaini radiyallahu anhu da wa'innan guda biyar da muka faɗa, wato guda huɗu kenan in ba Sayyidina Husaini, su ne ahlul kisa, wanda wannan wani martaba ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsakake wannan martaba. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yana faɗa wa Sayyidina Husaini da Sayyidina Hassan. Manzon Allah sallallahu yana faɗi a cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaita, hadisi na 3870, yana cewa haddathana Sulaiman ibn Abdul Jabbar al-Baghdadi قال حدثنا علي بن قادم قال حدثنا أسباط ابن نصر الحمداني عن السدي عن سبيه مولى أم سلمة رضي الله عنه. Ya kawo wannan ruwaya yake cewa daga Zaid ibn Arqam, shi kuma daga Sayyidatuna Fatima, ita kuma daga Imam Ali, su kuma daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ruwayan again, sannan al-Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi, Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi, al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Sannan al-Imam Tabarani shi ma ya fitar da wannan hadisi yanda muka kawo wannan ruwaya. Ibn Asakir ya fitar da wannan hadisi. Menene hadisin? An Zaid ibn Arqam, daga Zaid ibn Arqam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa li Ali wa Fatimata, wa Imam Ali da Sayyidatuna Fatima alaiha salam, wal Hasan wal Husaini, da Sayyidina Hasan da Sayyidina Husaini, ana harbun liman harabtum wa silmun liman salamtum. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yaƙe ku abokin yaƙi na ne, duk wanda ya zauna lafiya da ku to ni ma abokin zaman lafiya na ne.
Wannan wanda yake nuna cewa ashe dukkan wanda suka yaƙi Sayyidina Husaini ba da Sayyidina Husaini suke yaƙi ba, da za su samu dama za su yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda kuma wanda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam ba da Imam Ali suke yaƙi ba, haka wanda suka yaƙi Sayyidina Fatima ba da ita suke yaƙi ba, haka wanda ya yaƙi Sayyidina Hassan da Husaini ba da su yake yaƙi ba. Wannan nassi ne na hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa lallai ana harbun liman harabtum wa silmun liman salamtum. Ni ɗin nan zan yi yaƙi da duk wanda kuka yaƙa, kuma duk wanda kuka yanta shi idan kuka yarda da shi ni ma na yarda da shi. Wannan Abu Hurairah shi ma ya rawaito wannan hadisin a ruwayan al-Imam Ahmad da kuma Al-Fada'il, wanda shi ma ya kawo wannan ruwaya. Sannan al-Imam Tabarani shi ma ya fitar daga Abu Hurairah din. Sannan Ibn Adi ya rawaito wannan hadisin, al-Imam Khatib al-Baghdadi ya rawaito wannan hadisin, shi kuma ya rawaito ne yana cewa Abi Hurairah yace qal nazara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila Ali wal Hasan wal Husayn wa Fatima. Manzo Allah sallama ya kalli Imam Ali, ya kalli Sayyidina Hasan, ya kalli Sayyidina Husaini, ya kalli Sayyidina Fatima alaihi salam. Annabi sai ke cewa an harbun liman harabakum wa silmun liman salamakum. Manzo Allah ya ce ni ɗin nan abokin yaƙin duk wanda ya yake ku ne, sannan ni ɗin nan mai zaman lafiya ne da duk wanda kuka yadda ya zauna lafiya da ku. Wannan yake nuna maka cewa mayaƙan Imam Husaini ba wai suna yaƙin wani mutum ba ne personal, ko da a ce a sahabbai ne, suna yaƙin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wannan hadisin al-Imam Ahmad ya fitar mujalladi na 2 shafi na 432, sannan hadisi na 1350. Sannan kuma al-Imam Tabarani mujalladi na 3 shafi na 40 hadisi na 2621. Sannan al-Imam Hakim mujalladi na 2 shafi na 149. Sannan Ibn Adi mujalladi na 2 shafi na 500 ko hadisi na 516 da hadisi na 517. Sannan Al-Khatib al-Baghdadi mujalladi 8 shafi na 133 da shida. Duka wannan ruwayoyi ne wanda suke tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni ga dukkanin hadarin taɓa Imamu Ali da taɓa Imamu Hussein da taɓa Sayyidina Fatima taɓa Sayyidina Hassan. To abun mamaki shine wannan ta'addanci da aka gabatar na kisan Sayyidina Husaini ta'addanci ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da shi tun a rayuwarsa. Kafin mu kutsa zuwa ga tarihi da irin abubuwan da suka faru, da cewa ba za mu iya karanto komai a irin yadda yake ba, domin zuciya takan samu rauni wato ga irin wannan yanayi da irin wannan al'amarin da abin da ya faru. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala wato ya ɗaura zuciyar mumine akan jin zafi a duk lokacin da wannan al'amari ya maimaito, kuma zuciyar muminai suna rashin jin daɗi akan lokacin da duk wannan al'amari ya maimaito. Idan muka koma za mu gani Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wata'ala ya mai ishara da faruwar wannan abu, domin Annabi sallama ya yi ta ba da labari a rayuwarsa cewa lallai al'umma na da wasu za su butulce, za su kashe ɗana, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Sayyidina Husaini da Sayyidina Hassan, lokacin da za a haifi Sayyidina Husaini, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi mafarki da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tana cewa a mafarki, ya Rasulullahi, na yi mafarki na ga cewa, sai tuna Ummu Salama ta ce na yi mafarki na ga cewa kamar wato yankin jikinka ya faɗo cikin ɗakina. A wani ruwayan kuma na ga wata ya faɗo cikin ɗakina. Manzon Allah ya ce wannan yankin jikina da ke gani ya faɗo, to sai tuna Fadima tana da ciki, za ta haifi ɗa kuma za ki raine shi a cikin ɗakinki. Wannan manzon Allah yana nuna maka cewa mafarkin wato Sayyidina Husaini shi ma tsagin jiki ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin wato falan Sayyidina Fadima, to ‘ya'yanta sun samu wannan falala da Allah subhanahu wata'ala ya fara. Idan muka koma hadisin nan wanda al-Imam Tabarani ya rawaita hadisi mujalladi na 3 hadisi shafi na 109 hadisi na 2821. Sannan ya kawo ruwayansa daga Hashim ibn Hashim, daga Utba ibn Abdullahi ibn Zam'a, daga Sayyidina Ummu Salama. Sannan kuma ya kawo wani ruwayan daban hadisi na 2817 daga A'amash daga Abi Wa'il. Sannan ya kawo isnadi na uku hadisi na 2819 daga Mudallib Muttalib ibn Abdullahi ibn Hantab, shi kuma ya kawo ruwaya na huɗu, hadisi na 2820, shi kuma daga Salih ibn Arbad. Sannan Ibn Asakir shi ma ya kawo daga Dawud, ya kawo wani ruwayan kuma daga Sa'id ibn Abi Hindin. Wannan dukkaninsu sun ruwaita ne daga Ummu Salama da ruwayoyi daban-daban. Ruwayan da za mu ɗauka shi ne ruwayan nan na Ummu Salama wanda take cewa kana Jibrilu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Jibrilu alaihi salam ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal Husainu ma'i, sayyidina Husainu yana tare da ni. Fa baka fataraktuhu fadana min annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Jibrilu da ya zo, manzon Allah yana tare da ni, sayyidina Husaini sai yi kuka, sai na bar shi. Domin asalin ruwayar manzon Allah sallama da yake tare da Jibrilu sai ya ce kada wani ya shiga wannan ɗakin. Sayyidina Husaini da ya zo sai ta tare shi, sai ya fara kuka, sai ta ce ka wuce, saboda haɗarin wato sa shi kuka na da girma a wajen Allah da girma a wajen manzan Allah. Wannan lokacin da ya wuce, sai ita kuma sai tuna Ummu Salma take cewa fadana minan nabiyyi, sai ya tashi sai ya je jikin manzan Allah. A lokacin manzan Allah na tare da Jibrilu. Faqala Jibrilu atuhibbuhu ya Muhammad? Manzan Allah, yanda kake jan shi jikinka nan, kana son shi ne? Faqala na'am. Annabi ya ce eh, ina son shi, ina son shi. Faqala inna ummataka sataktuluhu. Yace wallahi al'ummanka za su kashe wannan ɗanaka. Wa in shi'ta araituka min turbatil ardi allati yuqtalu biha. Idan ka so yanzu zan nuna maka ma irin kasan da za a kashe wannan ɗan naka Sayyidina Hussein. Fa arahu iyyahu, Sayyidina Jibrilu ya ɗebo kasa ya nuna wa manzon Allah. Fa idha al-ardu yuqalu laha Karbala, sai gashi kasan na wani waje ne wanda ake ce ma wannan wajen Karbala, wanda sai na Husaini ya san wannan abin zai faru a Karbala. Shi yasa lokacin da ya je Karbala ya ce nan ina muke, da aka ce Karbala ya ce karbun wa bala. To wannan ruwaya yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai faru da Sayyidina Husaini a cikin kuma ruwaya wanda yake ingantacce. Sannan idan mun je ruwaya na gaba, sai tuna Aisha ta rawaici ruwaya wanda shi ma daga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam at-Tabarani ya fitar da ruwaya sai tuna Aisha a mujalladi na 3 shafi na 107, sannan kuma hadisi na 2815, wanda shi al-Imam at-Tabarani rawaita na cewa haddathana Muhammad ibn Abdullah al-Khadrami قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد الله بن سعيد عن أبيه زواج ستنا عائشة. سنة الإمام أحمد يروي حديث النشمة مجلد نشدة شافي 294 yana cewa haddasana Waqi'un qal haddasana Abdullah ibn Sa'id qal, ya tafi zuwa ga Sayyidina Aisha kuma ya kara cewa ko ya jima hakan daga Sayyidina Ummu Salama. Sannan Ibn Sa'ad ya fitar da wannan hadisin shi ma daga dariƙin Al-Maqburi, shi ma ya fitar zuwa ga Sayyidina Aisha, sannan ya sake fitarwa zuwa ga Sayyidatuna Ummu Salama, Allah ya kara musu yarda. Wannan ruwayan Sayyidina Aisha tana cewa annal Husayn ibn Ali dakala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Hussein ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala an-nabiyyu ya Aishatu ala u'ajjibuki? Manzon Allah yake cewa ki Aisha, bana baki labarin da zai baki mamaki ba? Tace na'am ya Rasulullah. Yace laqad dakhala alayya malakun anifan, wani mala'ika ya shigo mini dazu, ma dakhala alayya qattu, bai taba zuwa min a irin wannan yanayin ba. Fa qala inna ibni hadha maqtulun, wannan dan nawa, mala'ikan ya kalle shi ya ce wannan dan nawa za a kashe shi. Wa qala in shi'ta araituka turbatan yuqtalu fiha, in kana so ma in nuna maka kasan da za a kashe shi a wajen. Manzo Allah ya ce na'am. Fatanawala al-malaku biyadihi fa'arani turbatan hamra, wannan mala'ikan ya saka hannunsa ya ɗebo ya nuna mini ga tanan jar ƙasa ne jajazur, in ji sai tuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sannan wannan ruwaya ba iya gare ta ba, ruwayoyi sun ƙara zuwa daban-daban wanda manzon Allah sai da yi kuka da hawayensa sanin wannan labarin cewa zai faru da ɗansa Sayyidina Hussein. Domin idan muka duba ruwayan al-Imam Ahmad wanda ya fitar yana wanda Abu Ya'la ya fitar, Imam Tabarani, Ibn Asakir, Sun roci wannan ruwayan cewa haddasana Muhammad ibn Ubaid, ruwayan al-Imam Ahmad kenan. قال حدثنا شرحبيل ابن مدرك عن عبد الله بن نجي عن أبيه أنه سار مع علي. وترانا عبد الله بن نجي ياتفي تارد إمام علي، بابان سياتفي إمام علي، وكان صاحب مطهرته. شيء kakansa babansa wato yana riƙe da abin tsarkin Imam Ali, kamar butar ruwa ne yake riko Imam Ali alaihi salam. Falamma hadha Ninawa, lokacin da suka zo waje Ninawa, wa huwa muntalikun ila Siffin, hanya ne da zai kai mutum zuwa ga Siffin. Fanada Aliyun: "Isbir Aba Abdullah, isbir Aba Abdullah bi shadd al-Furat." Imam Ali ya kira Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, yana ce: "Kai haƙuri Aba Abdullah, kai haƙuri Aba Abdullah." Qultu: "Wa maza?" Nace: "Me ya haka?" Kala yace: "Dakhaltu ala nabi zata yawmin wa aynahu tafidani." Imam Ali yace wata rana na shigo wajen manzon Allah, idan sa yana ta kwaranya da hawaye, annabi na zubar da hawaye. Qultu: "Ya nabi Allah, agdabaka ahadun?" Nace: "Ya Rasulullahi, na ga shi kuka kake, baka ce min komai ba. Wani ne har ya iya fusata ka yasa kake zubar da hawaye? Ma sha'anu ainaika tafidani? Me dalilin da yasa idanka suke kurbar da hawaye, suke zubar da hawaye?" Qal, annabi yace, Imam Ali yace: "Bal kama min indi Jibrilu." Manzan Allah yace mini ba komai yasa ni kuka ba, Jibrilu ne ya tashi yanzu daga yanda nake. Fa haddathani anna al-Husayn yuqtalu bi shatt al-Furat. Ya bani labarin cewa Sayyidina Husayn za a masa kisan gilla a gefen tekun Nil. Kala ya ce: "Fa hal laka ila an ushimmaka min turbatihi? Shin kana son in baka turbayan da za a kashe Sayyidina Husaini kashin shi na?" Manzo Allah ya ce: "Na'am, ina so." Fa madda yadahu, mala'ikan ya mika hannunsa, fa qabada qabdatan min turabin fa ataniha, falam amlik aynayya an fadata. Yace mala'ikan yana mika hannu sai ɗebo min turbaya. Da ya ɗebo mini ƙasan nan sai na karɓa, ina taɓa ƙasan sai na ji ta a hannuna. Wannan ne yasa na gagara in kame, nake ta zub da hawaye, nake kuka saboda tashin hankalin da zan gani na wannan wato kisa da za a yi wa Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya faru a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya faru bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya. Wannan ruwayoyin sun fi ruwaya guda 10 wanda yake tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san irin kisan da za a yi wa Sayyidina Husaini, kuma manzo Allah sallama ya nuna rashin jin daɗin sa akan kisan da za a yi wa Sayyidina Husaini. Har kuma lokacin da aka kisan Sayyidina Husaini, manzon Allah baya duniya, amma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna jin zafin sa. Idan mun koma ruwayan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya nuna mana cewa haka ya faru, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗiban jinin da aka zubar na Sayyidina Husaini. Idan mun ɗauki ruwayan al-Imam Ahmad, mujalladi na biyu, na farko kai, shafi na 242, hadisi na 6165. Sannan ya ka a cikin Fadailus Sahaba, hadisi na 1380. Sannan kuma idan muka ɗauki ruwayan al-Imam Tabarani, mujalladi na uku, shafi na 110, hadisi na 2822. Sannan idan muka ɗauki al-Imam Hakim, mujalladi na huɗu, shafi na 395 da bakwai da 398. Idan muka ɗauka duka sun rawaci ruwayan nan daga Hammad ibn Salama. Al-Imam Ahmad ga ruwayansa yana cewa: haddasana Abdurrahman قال حدثنا حماد بن سلمة عن عمار daga Ibn Abbas. Shi kuma al-Imam Tabarani ya rawaito daga Hajjaj ibn Minhal, daga Sulaiman ibn Harbin, daga wato Hammad ibn Salama. Shi kuma al-Imam Hakim ya rawaito daga Al-Hasan ibn Musa al-Ashyab, shi ma daga Hammad ibn Salama. Shi kuma rawayan Hammad ibn Salama daga Abdullah ibn Abbas yana cewa: ra'aytu an-nabiyya fil manami bi nisfi an-nahari. Na ga manzon Allah sallama da ranar kata a cikin bacci. Sai na Abdullah ibn Abbas ya ce ina bacci da ranar kata, sai na ne mafarki na ga Annabi Muhammadu bi nisfin nahari ash'as akbar. Na ga manzon Allah a cikin wani yanayi, wannan yanayin kura-kura, jikin manzon Allah duk kura, gashin manzon Allah sallama ba a kwance yanda ya saba ba, lip lip, a gashin annabi ya tashi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ahu qaruratun, Manzo Allah tare da shi akwai wata kwalba, fiha damun yaltaqitu, a cikin wannan kwalban jini ne yana ɗiga, manzo Allah yana shafe shi. Aw yatatabba'u fiha shay'an, manzo Allah yana bin jinin, annabi yana binta. Qultu ya rasulullahi ma hadha? Nace ya rasulullahi, wannan menene ke faruwa haka, jini a hannunka ya rasulullahi? Faqala, annabi ce damul Husaini wa ashabu, wannan wa ashabihi, jinin sayyidina Husaini ne da jinin wanda suke tare sayyidina Husaini. Lam azal atatabba'uhu munzul yawmi, tun lokacin da aka kashe nake ɗiban jinin nake tarawa, domin har yanzu ina tara wannan jinin, har yanzu ina tara wannan jinin, har rana ta yi manzan Allah bai daina bin jinin yana ɗeba ba a cikin kwalba yana tarawa. Wannan yana nuna maka cewa manzan Allah zai yi ƙara a gaban Allah da makasan sayyidina Hussein. Wannan yana da cikin mafi haɗari da abun ban tsoro daga cikin ruwayoyin da ya tabbata, domin mafarki ran na sayyidina Abdullahi bin Abbas kuma annabi ya gani, wannan gaskiya ne. Amma da yake cewa fa hafizna dhalika fa wajadnahu qutila dhalika al-yawm, da muka haddace wannan ruwayan muka dinga kirgawa ranan da ya faru, sai muka ga ashe wannan ranan ne aka kashe sayyidina Husaini, Allah ya kara masa yarda. Wannan ruwayan idan muka duba ruwaya ne ingantacce. Sannan idan muka sake duba ruwayan Salma, wanda ita kuma ta rawaito daga Ummi Salama matan manzon Allah, wannan duka bayan an kashe sayyidina Husaini ne, kuma manzon Allah bai duniya, amma annabi amne yana wajen aka yi wannan kisan saboda hadarin abin da ya faru. Ita kuma wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin na 3771, yana cewa haddathana Abu Sa'id al-Ashajj qal haddathana Abu Khalid al-Ahmar qal haddathana rajulun bihi. Al-Imam Tabarani ma ya rawaito wannan hadisin, shi ma da ya rawaito wannan hadisi ne a cikin wato littafinsa wanda ya kawo daga hanyar Ali ibn Albas al-Bajali. Sannan Ibn Asakir ya rawaito daga Yahya ibn Muhammad ibn Sa'id, duka sun rawaito shi ne daga Abi Sa'id al-Ashajj, shi kuma ya ɗauko daga Khalid al-Ahmar, shi kuma ya rawaito daga Razin, shi kuma daga Salma, ita kuma daga Ummi Salama matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ibn Asakir ya rawaito wannan hadisin wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita daga Ashajju, shi kuma sai ya kawo Zuraiku, wanda kuma wannan Zuraiku din shine mafi inganci akan shi al-Ashajju din. To wannan ruwayan da shi aka rawaito ya zo daga matan manzon Allah Salma. Ita kuma me take cewa? Ummi Salma, Salma ta ce na shiga wajen matan manzon Allah Ummu Salama, fa wajadtuha tabki, sai na samu tana kuka, tana ta kuka da tsakar rana. Qultu ma yubkiki? Nake cewa ya ke matar ma'aiki, me yasa kike kuka ya uwar mu'mini? Qalat ra'aytu rasulullahi, tace wallahi yanzu na ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ala ra'sihi wa lihiyatihi turabu, na ga kan manzon Allah har gemunsa ƙasa ne, jar ƙasa ya kamar an watsa a fuskan manzon Allah. Fa qultu ma laka ya rasulullah? Nace ya rasulullah, me ke faruwa? Yaya na ganka a wani yanayi mara kyau? Kala, annabi ya ce shahidtu katlal Husaini anifan. Manzo Allah ce yanzu yanzu nan ban jima da zuwa wajen da aka shi sai na Husaini ba, shi yasa ke gani na yi turbudi da kura, kuran kisan sai na Husaini ya burbude ni. Manzon Allah sallama ya nuna cewa makasan sai na Husaini sun ebi ƙasa sun kwara wa sayyidina Rasulullahi. Wannan yana nuna cewa haɗarin kisan sayyidina Husaini ta yadda musulmai suke ɗaukan kamar wani abu ne mara ma'ana, kamar yadda aka ce wani an ce ya ce to in an kashe sayyidina Husaini so what, a'udhu billahi. Wannan ya tabbata a ruwayoyi ingantattu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadarci kisan sayyidina Husaini da irin abubuwan da ya faru a wannan kisan sayyidina Husaini. Idan muka cira mun ga wayannan ruwayoyi, to za mu ga ruwayoyi ne suna nan da yawa da yawa da yawa na abubuwan da ya faru na hadisar rasuwan sayyidina Husaini radiyallahu anhu. To a nan kisan sayyidina Husaini abu ne wanda yake tarihi ya tabbatar da shi, kuma tarihi ya tabbatar da shi ne da maganganu ingantattu da irin abubuwan da ya faru har ya zama sayyidina Husaini radiyallahu anhu ya tafi ya je wannan waje da irin abin da ya faru da shi. Kuma ruwayoyi kamar yadda muka faɗa a rayuwar Annabi Muhammadu sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a kashe sayyidina Husaini, kuma zalla bai farin ciki da wannan al'amarin ba.
Ashe ba al'amari ba ne na farin ciki ko kuma wani abu ne wanda za a ce ya wuce ya tafi haka kawai da gangan. Domin haɗarin kisan Sayyidina Husaini haɗari ne na yaƙi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin idan muka je ruwaya na ƙarshe wanda za mu kawo wanda yake tabbatar da cewa manzon Allah san kisan Sayyidina Husaini, kuma Sayyidina Husaini ya san hakan zai faru da shi, Imam Ali ya san haka zai faru, Sayyidina Hassan ya san haka zai faru, Sayyidina Abu Hurairah ya kawo ruwayan, Abdullahi bin Abbas, ga sunan da sabbai da yawa. Na daga cikin mu'jizar manzon Allah faɗin abin da zai faru da jikan Sayyidina Husaini. Shi yasa manzon Allah ya nuna masa so mai tsananin gaske, ta kai ga cewa manzon Allah yakan ɗauke shi ya bashi harshensa ya dinga tsotson ruwa daga harshen manzon Allah. Kai wani lokaci ma akan ga manzon Allah yana tsotson harshen Sayyidina Husaini, sai da yanda yake nuna masa soyayya kamar yanda ake nuna wa soyayya wa jariri, haka manzon Allah yake jan shi jiki. Sai da wannan abin da zai faru manzon Allah na kallon shi. In mun koma ruwayan Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda wannan ruwaya na al-Imam Ahmad ibn Malik, Ahmad kai Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal ya kawo mujalladi na 3 shafi na 224. Shi kuma ya kawo ruwayan ne wanda shi ma ya kawo ruwayansa yana cewa haddasana Muhammad qal haddasana Imaratu ibn Zazan qal haddasana Thabitun. Shi ma ya kawo wannan ruwaya. Sannan kuma ya sake fitarwa hadisi a shafi na mujalladi na 3 shafi na 266. Sannan al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin a mujalladi na 3 shafi na 106, hadisi na 2080, hadisi na 2813. Sannan shi kuma ya rawaito daga Shayban. Dukkan su da suka rawaito wannan hadisin daga Abdus Samad ne Ibn Hissan daga Imara. Sannan Ibn Asakir ya rawaito wannan hadisin daga Ala da waninsu daga Shayban daga Imara, duka sun rawaito wannan ruwaya. Menene wannan ruwaya? Ruwaya ne daga Anas ibn Malik, wanda al-Imam wannan hadisin Anas ibn Malik shi ya rawaito wannan hadisin. Yace anna malakal matar ista'adhana rabbahu an ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wata ran mala'ikan mutuwa ya nemi izinin ubangijinsa, yace masa ina son zan je in ziyarci manzon Allah kamar izini. Fa'adina la, Allah subhanahu wa ta'ala yace na maka izini. Fa qala li Ummi Salama, manzon sallama sai ya ce wa Ummi Salama, imliki alaina albab, ki rufe mana wannan kofan, kada ki bar wani ya zo. La yadkhul alaina ahadun, kada ki bar wani a halitta ya shigo min wannan wajen. Qalat sayyidatuna Ummu Salama tace waja al-Husayn li yadkhula famana'athu. Sayyidina Husayn ya zo da ya shiga, famana'athu sai ta hana shi, inji sayyidina Anas. Ita kuma tace famana'athu sai na hana shi. Fa wa thaba sayyidina Husayn ya ki, sai ya sake dawowa. Fa dakhala, kawai sai ya shiga. Faja'ala yaq'udu ala dhahri an-nabi, da ya ji sai yake zaune a jikin manzan Allah sallama har yana iya hawa bayan manzan Allah. Wa alaman kibihi, kai bayan ya hau bayan ma'aiki ma ya zo ya hau kafaɗan manzan Allah. Wa ala atiqihi, ya hau doron wuyan manzan Allah. Qala ya ce fa qala al malaku lin nabi, wannan malaku mala'ikan sai ya faɗa wa manzan Allah, atuhibbuhu, atuhibbuhu, manzan Allah kana son sa? Wannan mala'ika ya ga manzan Allah. Fa qala na'am, annabi ce eh ina son sa. Qala ya ce amma inna ummataka sataktuluhu, al'ummanka wallahi za su kashe shi. Wa in shi ta araituka al-makan alladhi yuqtalu fihi, in kana so in nuna ma wajen da kashe shi. Fa daraba bi yadihi fa jaa bi inatin hamra fa akhadhatha Ummu Salama fa sarratha fi khimariha. Wannan mala'ikan ya bugi hannunsa kawai sai ga ya ibo kasan Karbala yana nuna manzan Allah. Annabi ibo kasan ya ba sai tuna Ummu Salama, Ummu Salama kuma ta ɗeba ta zuba a cikin riganta, tana cewa wannan ƙasan shine manzan Allah ya ce za a kashe na Hussein a kanta. Sabitu yake cewa balagana annaha Karbala, wannan ƙasan labari ya tabbata mana ita ce ƙasan Karbala, wanda nan ne za a samu maktal sayyidina Husaini, za a kashe sayyidina Husaini. Allah ya kara masa yadda. Allah subhanahu wataala ya sa mu zamo fansansa, Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacinsa. To wannan abin da ya faru da sayyidina Husaini radiyallahu anhu, idan mun bibi tarihi da irin abubuwan da ya faru, ya tabbata cewa sayyidina Husaini mun san irin abin da ya faru tun farkon wato bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi duniya. Abin da ya faru bayan barin Annabi sallallahu alaihi duniya shine an samu khilafa na sayyidina Abubakar zuwa Sayyidina Umar zuwa sayyidina Uthman.
Abubuwa sun faffaru zuwa Imamu Ali alaihi salam, har lokacin da aka zo a Muawiya ya zamto shine ya zamto ya nemi khalifanci bayan Imamu Ali. Lokacin akwai Sayyidina Hassan. Sayyidina Hassan shi aka yi wa mubaya. Bayan an yi mubaya wa Sayyidina Hassan, Sayyidina Hassan yana riƙe da wannan jagorancin, domin bayan da za a yi a ce ga Sayyidina Hassan ga Muawiya, a ce an zaɓi Muawiya an bar Sayyidina Hassan. Wannan yasa mutane suka zaɓi Sayyidina Hassan. Sai ya ga kuma shi Muawiya bai daddar da wannan al'amarin ba. To Sayyidina Hassan sai ya yi tanazuli, ya bar wannan mulkin ga shi Muawiya, ya zamto shi ne ya zamto ya ci gaba da jagorantan wannan tawaga, a da sunan cewa idan har ya gama zai bar khilafanci wa Sayyidina Hassan. Wannan shine abu na farko da ya faru. Ƙarshen ta dai har aka yi aka ba wa Sayyidina Hassan guba. Wannan guban da ita Sayyidina Hassan ya bar duniya. Sayyidina Husaini ya zo ya samu Sayyidina Hassan lokacin zai bar duniya, yana tambayansa, "Dan uwana, me ya faru?" Yace, "An shayar da ni guba, ni yanzu babu wani sauran rayuwa da ya rage mini, mutuwa zan yi." Yace, "Ka san wanda ya shayar da kai?" Yace, "Na sani." Yace, "To ka sanar da ni." Yace, "Idan na sanar da kai, me za ka yi?" Yace, "Zan ɗauki fansa." Yace, "To idan ka ɗaukan fansa za ka yi, ba zan sanar da kai ba. Ni yanzu nan da kake gani, inda wani abu da kake so mu yi magana ka gaya mini, amma na sani ba zan kai ba, na jima ina shan guba." Wanda tarihi ya biyo cewa ta wajen matansa Yazid ya biyo aka ba ta guba ta sha, domin ya ji an ce babansa bayan shi ga wanda za aka yi da a bawa mulki. To aka zo aka sha da Sayyidina Husaini guba. Sayyidina Husaini Allah ya masa cikawa, wanda wato babba daga cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan mutuwan shi Muawiya, shi ma sai ya zamto shi Yazidu ya gina wa kansa. Kuma a lokacin tunda ba sai na Hassan, sai shi Muawiya ya gina wa ɗansa Yazidu. Wannan yana cikin kuskure wanda ya mafi girma a tarihin rayuwa. Kamar yadda mun sani, mu a itikadin mu sahabbai suna yin kuskure, sahabbai ba ma'asumai ba ne, amma Allah yana iya yafe ma kusakuransu. Amma wannan kuskure ne mafi girma a tarihin musulunci, domin kasancewar shi Yazidu bai cancanci musulunci ba, a bai cancanci shugabanci ba. Irin munanan ɗabi'un da Yazidu yake yi, wanda aka rawaito yana shan giya, yana bin mata, ya zama kuma abin da yake yin jaharan naharan, yana yin abu ne har a bayyane mutane sun sani. To wannan mummunan ɗabi'u nasa sai ya zamto kuma an mahada masa wannan mulki ɗin, domin Sayyidina Hassan shine khalifa na biyar, bayan nan Muawiya, bayan nan shi wannan Yazidu sai zo ya kirki wannan mulki na zalunci. To abin da ya faru da Yazidu wanda ya mafi muni shine sai aka masa mubaya, domin da ƙarfi ya shirya amai mubaya. Mutane da yawa suka ce sun masa mubaya, sai ya zamto akwai wanda ba su masa mubaya'a ba. Daga ciki shine wato walam yuba'i al-Husayn ibn Ali wala Abdullah ibn Zubair, da Husayn, Sayyidina Husayn alaihi salam, da Sayyidina Abdullah ibn Zubair, su suna garin Madina. Sannan Sayyidina Abdullah Ibn Umar, duk ba su je sun masa mubaya'a ba. To lokacin da aka nemi su yi mubaya'a, Sayyidina Abdullah ibn Zubair sai ya gudu, shi bai ma tsaya ba, ya bar garin Madina, ya ce shi ba zai mubaya'a ba. Sayyidina Hussein shi kuma ya ci gaba da zama a wannan wajen, ya zamto ya ce, "Ni fa ba zan yi mubaya'a ba, ko da zan yi mubaya'a ba zan yi a ɓoye ba, in zan yi mubaya'a sai dai in yi ta a bayyane." Sai da akwai abin da Sayyidina Hussein yake so ya faɗa ko kuma ya isar, domin bai yadda da wannan mubaya'ar ba. To labari ya zauna a wannan lokaci, Sayyidina Hussein shi bai mubaya'a ba, Sayyidina Abdullahi bin Zubair su ma bai mubaya'a ba. He labari ya karaɗe har Kufa, Basra, garin Iraq kenan, ya zamto labari ya tafi cewa Sayyidina Hussein bai fai mubaya'a cewa Yazidu ya zama shugaban musulmi ba. Ya bi labari cewa Sayyidina Abdullahi ibn Zubair bai yarda ba Yazidu ya zama shugaban musulmai ba. Ga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar su ma ba su sallama cewa Yazidu ya zama shugaban musulmai ba. To wannan labari da ya karaɗe duniya, sai su kuma suka ce, to ai tunda haka ne za su zo ga Sayyidina Hussein a matsayin shine khalifan musulunci, tun da gashi nan babu Muawiya, to su ma ba su yadda da Yazidu ba. A lokacin sai suka ce su tun da shugabansu shine Numan ibn Bashir, da lokacin shi aka ayyana, shi kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi lokacin yake Basra. To lokacin sai shi kuma a can akwai Ubaidullah ibn Ziyad, shi kuma shi ke riƙe da Kufa. To wannan abin da ya faru, Sai ya zamto abu ya zamo yarin caɓe a wannan al'amari. Suka dinga yin saƙo wa Sayyidina Hussein, yadda suka masa saƙo ɗaiɗai, saƙo sama da wasiƙa 500 akan mu fa garin mu bamu da wani sarki, bamu da shugaba, kai muke so ka zo mu ma mu baya aka jagoranci mu addini. To wannan yasa Sayyidina Husaini radiyallahu anhu ya tashi akan cewa zai je shi musu, ya je yi musu shugabanci. Wannan sai ya zamto ya tura ɗan uwansa, ko ina ya ji sai ya ji labarin Sayyidina Husaini ne. Ya sauka wajen Hani ibn Urwa, mutane suka zo da yawa, kowa ya zo ya ce to ga ɗan aikan Sayyidina Husaini ya zo, to mun zo mu yi baya. Tawaga tawaga suna zuwa suna yin mubaya wa Sayyidina Muslim ibn Aqil. Wannan tawaga da suka taru suka yawa, kowa ya ce ya masa mubaya. Kaga shi ɗan saƙo ne da zai mayar wa Sayyidina Husaini. Wa kana Nu'man ibn Bashir amiran ala al-Kufa, sai Sayyidina Nu'man ibn Bashir shine sarki a Kufa, Ubaydullah Ibn Ziyad yana Basra. To sai ya zamto wannan al'amarin da yake faruwa, shi sai na Nu'man ibn Bashir sahabin Annabi Muhammad ne, domin hadisar da ta faru dama ba sahabi a cikin su. To shi sai ya ki yarda ya ɗauki mataki akan Muslim ibn Aqil, duk da cewa shi yake shugabanci. Idan ma aka sallama wa Sayyidina Hussein, shi an kifar da shi, amma sai ya ki yarda ya kaman bai gane ba. Yazid ya yi ta masa murasala, ya kamata ka ɗauki mataki, ga labarin da muka ji ana shirin za a kafa daula wanda za a yi mubaya wa Sayyidina Hassan, shi ko ba zai mana biyayya ba, to kar a bari shi ƙarfi. Shi kuma Nu'man ibn Bashir yayi kaman bai ma san me yake faruwa a garin ba. To take take Yazid kawai fa amara Yazid bi aslin Nu'man ibn Bashir wa arsala Ubaydullah Ibn Ziyad amiran ala al-Kufa wa kana amiran ala al-Basra, fadamma lahu Kufa ma'aha li yu'alija hadhihi al-mushkila. To daga ciki akwai mai taurin kai, mai son duniya, bakin tsinanne wanda duniya ta tabbatar shedan ne, shi wanda ake ce mashi wato wannan Ubaidullah Ibn Ziyad. Sai shi Yazidu sai turo shi, sai ya ce masa ka je ka garin Kufa, Nu'man ibn Bashir na tube shi, daga yau kai ne shugaba a Basra, kai ne shugaba a Kufa. Na ƙara maka wannan ƙarfin ne sabida Sayyidina Husaini yana so ya tara ƙarfin daularsa a Kufa. To daga nan kuma zai samu ƙarfin da ba za mu samu nasara ba. Saka idan ka je duk abin da ya kamata ka yi, duk wani fajirci da fasikanci da ta'addanci da zuba jini ka yi. Wannan umarni na farko da yake nuna cewa duk yanda za ka yi ka tsarkake Yazidu, wai ka ce ba shi ya yi ba, a'a ƙarƙashin gwamnatinsa aka yi, inda shi ne da bai kaza ba, wannan ƙarya ce, wayo ne da wasa da ƙwace ɗan ta'adda a hannun hukuma, domin da hannunsa dumu-dumu da umarninsa wajen hannu akan kashe Sayyidina Hussein. Wannan al'amarin da ya faru, wa wasala Ubaidullah Ibn Ziyad laylan ila al-Kufa mutalathiman, fa kana kullama marra ala nasin yusallimu alaihim fa yaquluna wa alayka salamu ya ibn binti rasulillah. Su mutanen Kufa labari ya tabbata musu cewa Sayyidina Husaini yana nan a garin, yana nan akan hanya zai zo. To shi kuma Ubaidullah Ibn Ziyadin da ke makiri ne, tataccen makiri, sai ya ɗaura fuskarsa ya yi amawali irin yadda ake yi iya fuska ɗin nan. To su ko mutanen Kufa da yawansu ba san Sayyidina Hussein ba. Idan ya zo sai ya ce musu assalamu alaikum da daddare, su kuma suka ce a to Sayyidina Hussein ne ya zo da daddare. Sai in ya zo su ce wa alaikas salam ya ibn binti rasulillah, madalla da zuwanka Sayyidina Hussein, madalla da zuwanka Sayyidina Hussein. Sai ya ce a ashe labarin nan gaskiya ne, dukka sun sallama wa Sayyidina Hussein, jiran ma zuwansa ake yi. To kaga sai samu wani sirri a lokacin da shi kuma Muslim ibn Aqil bai san da wannan al'amarin da yake faruwa ba. To a lokacin sai ya nemi wani wato wanda ake ce mishi Ma'aqal. Wannan Ma'aqal din sai ya kira shi, sai ya ce ina so in baka kwangila, ga aikin nake so kamar ina son akwai Muslim ibn Aqil yana cikin gari ana ta taruwa ana masa mubaya a matsayin zuwan Sayyidina Husaini, to ina son ka je ka da kuɗi. Sai ya ɗauki kuɗi dinare 3,000, ya ce idan ka je ka ce masa kai bako ne, ka zo ne dan ka ƙarfafi daular Sayyidina Husaini, kafin Sayyidina Husaini ya zo ga wannan kuɗin, idan wannan kuɗin ya shiga hannunsu su yi amfani da shi. To wannan yasa ya je samu Muslim, kafin ya je same shi ya je gidan Hani ibn Urwa, yanda Muslim ibn Aqil ya sauka, Da ya je gidan ya sauka ya sallama, ya ce ni bako ne, na zo ne in muku mubaya. Kwanaki ya zo yau a mai da shi, ya zo yau a mai da shi. Ranan da ya zo sai ya ce ni daga Hims na zo, na zo ne ina muku mubaya, amma kuma na zo ne tun daga can domin son dan manzan Allah. Amma abin da nake so, na zo da dukiya ne don in karfafi wannan daula. Ya zo da dala da dinari 3,000, ya zo da su dinari 3,000 a jaka ya kawo. To sai na Muslim ibn Aqil sai ya sake jiki da shi akan cewa ga wani masoyi mai son sakewa da iyalan manzon Allah. To wannan al'amarin sai na Muslim ibn Urwa ya ci gaba da riko akan haka. A shi ya zo ne security, kullun zai zo ya ji labarin ina aka kwana, ina sai na Husaini yake, yaushe ne zai zo, ya ake ciki, su waye ne yan tafiyan, su waye ba yan tafiyan ba. Sai suka dinga daga nan ne shi wannan la'anan nan yana ɗaukar labari yana kai wa Ubaidullahi ibn Ziyad. Shi kuma idan an bashi labari yana tsame manyan, yana tsame manyan, yana zama da su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To ana cikin wannan yanayin Sayyidina Hussein shi kuma labari ya isa masa cewa Muslim ibn Aqil ya tura masa cewa ka taho, lallai maganan Kufan nan gaskiya ne, sako 500 da ka gani duka da gaske ne. Sayyidina Hussein ya taso yana tahowa, da ya fito manyan sahabban manzo Allah daga cikin su akwai Abdullahi ibn Abbas dan uwansa, ya tare shi ya ce masa ina zaka? Ya ce zan je ni Kufa ne, sun mun sako akan cewa wato za su mun mubaya. Ya ce a'a, ina roƙonka dan Allah kada ka tafi, domin mutanen Kufan nan ba su da alƙawari, maciya amana ne. Idan baka manta ba sun ci amanan Imam Ali, sun ci amanan dan uwanka Sayyidina Hassan, kai ma an kaje za su ci amananka. Sayyidina Hussein ya ce a'a, ga irin saƙon da ya faru, ga abubuwa gashi nan gashi nan, kaga dukkanin sako ne abin da ya faru, an turo mini kuma na tura Muslim ibn Aqil ya je ga irin abin da ya turo mini, saka zan tafi ala barakatillah. Haka ya faru, mutane daban-daban suka dinga turawa, kowa ya ce to shikenan gashi, kowa ya ce, ya zamto daga cikinsu kowa ya nemi ya hana Sayyidina Hussein, kamar irin shi Sayyidina Abdullahi bin Abbas, irin Abdullahi Ibn Umar, irin su Abdullahi ibn Zubair, irin su Abu Sa'id al-Khudri. Wayannan sun nemi su gaya wa Sayyidina Hussein kada ya tafi. To amma shi a wannan lokacin Ibn Ziyad ya yi yaudara. Bayan ya yi yaudara kawai sai labari ya tabbata wa Muslim ibn Aqil cewa Abdullahi Ibn Ziyad ya shigo garin Kufa, gashi har ya shiga gidan da ake so a sauke Sayyidina Hussein. To shine Sayyidina Muslim ibn Aqil ya tashi ya kira mutane, aka tafi gidan Sayyidina, aka tafi gidan wannan mutumin Ubaidullah Ibn Ziyad. Ana zuwa gidansa aka kewaye gidan da mayaka mutum 4,000 zallan wanda sun yi wa Sayyidina Hussein. Amma da ke abun an riga an shirya makirci, kuma ba su da amana din, matsorata ne, ba su da wafa'i a wannan akan cewa sun kewaye shi ko ya janye ko kuma su ɗauki mataki a kansa a yaƙe shi. Hakan nan sai suka samu duk manyan garin ya tara su yana tattauna da su. To idan manyan garin da su aka dinga shiryawa, sai wannan ya je ya fita ya duba wa'inda su ne talakawansa, a shi hadda kuwa abun sai ya kira ku, kar ku yadda, kaza kaza kaza. Wasu aka je aka dinga turo uwayensu, wasu a ba su kuɗi daga nan su zo su jawo 'ya'yansu. Ƙarshe sai da Muslim ibn Aqil ya ƙare shi kaɗai, ba kowa a cikin mutanen Kufa, shi kaɗai ne, ya rasa ma wajen da zai je samu ruwa ya sha. Duk sun wace sun bar shi, kowa ya gudu ya tafi. To kaga ba daman misali ko zanga-zanga ko kuma wai ɗaukan mataki ko tsari, duk babu shi, ya zama shi kaɗai ne. Sai shi kuma wannan Ubaidullah ibn Ziyadin shi kuma ya zo a matsayin shugaba, ga tawaga kuma dakaru suna kan hanya, runduna dubu dubbai dubbai daban-daban suna ta tahowa, suna so su zo su samu yadda su yi wa Sayyidina Husaini kisan gilla. To labari har ya kai ga cewa ga abin da ya faru. Muslim ibn Aqil ya je samu da kire samu ruwan ma da ya sha a wani gida na wata mace, ta nuna masa hanya, ya je ya zauna, suka zo suka kama shi. Suka kama shi, suka tafi da shi wajen shi wannan mutumi Ubaidullah Ibn Ziyad. Bayan tafi wajen Ubaidullah Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad ya ce a kashe shi. Ya ce amma kafin a kashe ni ina son na yi wasiya. Ya ce to me kake so, me ma dalilin zuwan ka? Ya ce na ya zo ne a matsayin mu baya wa Sayyidina Hussein. Sai ce to wallahi kashe ka zan yi. Sai ce to ka bar ni ina so ne wasiya.
Yace to na baka dama, je kai wasiya. Ya juya a cikin mutanen, sai ya ga akwai ɗaya daga cikin 'yan uwansa, kuma ɗan babban sahabin Annabi Muhammadu, wanda shine Umar ɗan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma Umar ɗan Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗin nan yana da alaƙa da jini na wato gidan manzon Allah. Amma abin mamaki, mahaifiyarsa, wato mahaifiyarsa babban ne Sayyidina Hussein. To wannan al'amarin sai ya sa sai ya tafi, sai ya kira shi, ya ce kaji kaji ga abin da ya taho da mu, kuma ka sani. Saka Sayyidina Hussein radiyallahu anhu nake so ka masa sako, ka sanar da shi cewa an kashe ni, ga irin cin amanan da mutan Kufa suka yi, dan Allah ka daito. Shi kuma Sayyidina Hussein ya yi azama ya taho. Shi kuma Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas akan zai tura sako wa Sayyidina Hussein. Wasu malamai suka ce ya tura sako wa Sayyidina Hussein. Abin da ya rubuta shine saƙon Sayyidina Muslim, yana cewa: irji bi ahlika wala yaghurrannaka ahlul Kufa, fa inna ahlul Kufati kad kadhabuka, ay kad kadhabuka wa kadhabuni, wa laysa likadhibir ra'yun. Yace lallai ka ji abin da ya faru, mutanen Kufa ƙarya suke, ba da gaske suke ba, sun shirya maka ta'addanci ne, ga abin da suka yi. Ubaidullah ibn Ziyadin ya sa a kashe Muslim ibn Aqil, sannan a ranar Arfa aka masa wannan kisa. Tun ranar Arfa aka masa wannan kisa. Hussein radiyallahu anhu, Sayyidina Husaini ya fito shi kuma daga garin Makka a ranar Tarwiya ne, kafin aka Sayyidina Husaini da kwana guda. Sayyidina Husaini ya fito, shi kuma Sayyidina Muslim ibn Aqil har an kashe shi washe gari. Saka Sayyidina Husaini ya bar gari, saƙon Umar ibn Sa'ad shi kuma ya taho garin Madina. Kaga ba a hadda sako ba kenan. To amma a irin wannan lokacin sai na Hussein ya ci wannan hali, ya fito, manya daga cikin sahabban manzo Allah suka dinga ce sai na Hussein kada ka tafi, ga irin abin da yake faruwa. Kamar sai na Abdullahi bin Abbas har yana cewa wallahi ba dan kan mutane su gani su mana dariya ba, ko su ga na wulaƙanta ka, da na riƙe gashin kanka na tsare ka, na ce ba inda zaka tafi sai dai ka jana a ƙasa. Sai na Abdullahi Ibn Umar shi ma labari ya bashi, ya tafi kusan tafiya tun daga yanda yake yawo gudun hijira, sai da ya tafiyan kusan mil 3, ya tafi hanya kusan tafiyan kwana dare 3 kai, ya tafi ya kwan anan, ya da ya zango 3 dan ya samu sai na Husaini. Har ya je samu sai na Husaini, ya tsaya a gaban sai ya ce aina turidu, ina zaka sai na Husaini? Ya ce zan je garin Iraq. Ya ce me zai kai ka? Ya turo masa takardu, ya ce ka gansu, dukkan mutan Iraq sun yi turo mini. Ya ce wannan maganganun da suka maka ƙarya ne, maganganun da suka maka yaudara ne. Ya ce a'a. Sai na Husaini ya ce a'a. Ya ce ni ɗin nan da ka gani sun nuna min amana, kuma na tura ɗan uwana Muslim ibn Aqil kuma yana can. Labari bai tashi riskan Sayyidina Husaini ba har sai da ya zo ya da wani mawaki wanda ake ce mishi Alfarasdak. Alfarasdak ɗin nan mawaki ne. Sai na Husaini sai yake cewa ina za ka yi? Farasdak ya ce ya fito daga Iraq. Ya ce sai na Husaini daga ina za ka je kai kuma? Ya ce ni Iraq zan je. Sai na Husaini ya ce masa kaifa halu ahlul Iraq, ya mutan Iraq, ina suke? Ya ce mutanen Iraki qulubuhum ma'aka wa suyufuhum ma'a Bani Umayya, zuciyarsu yana tare da kai amma takubansu fana tare da Bani Umayya. Ma'ana suna son ka a zuciya, amma kin mutuwa ya tursasa musu, za su iya maka komai na ta'addanci. Ya ce ba komai, nan tafi, Allah shine mai taimako. Sai na Husaini ya ci gaba da tafiya. To daga nan ne sai na Husaini sai ya haɗu da saƙo na Muslim ibn Aqil cewa an kashe shi, kaji kaji ga abin da aka an kashe. Lokacin kuma sai na Husaini ba daman ya juya, ya taho ya haɗa saƙon Muslim ibn Aqil akan cewa gashi har an kashe shi. Sai wasu gaba da shawarin sai na Husaini ya juya. Su kuma suka cikin ‘'ya'yan Muslim ibn Aqil suka ce ha mu ko da a juya mu za mu je mu ɗauki fansa, muna roƙonka ka juya sai na Husaini, amma mu za mu je mu ɗauki fansa. Sai na Husaini ya ce ba zai yi ba, saka mu ci gaba tafiya saboda abin da ya faru dan uwansa sai na Muslim ibn Aqil. To ya ci gaba tafiya, yana cikin tafiya aka turo runduna, rundunan nan na Al-Hurru ibn Yazid At-Tamimi, ya taho da mutum 1000 mayaka, Mutum 1000 mayaƙan nan, abinda ake neman su yi kawai su hana Sayyidina Husaini bin gari. Duk hanyar da ya zama gari ne kar ya bi, duk hanyar da ya zama akwai gari to a hana Sayyidina Husaini bi. Saka aka dinga karkata hanyarsa da rundunan yaƙi. Saka in an zo nan ne wajen kuna a toshe wajen kawai, yanda ake shan kai wa irin shanu ko wani abu a hana ka bin gu, haka aka hana shi bi, aka ɗaura shi akan hanyar da ba shi ne hanyar tafiyansa ba. Domin Yazidu ya ba da saƙo in dai kwanaki nawa a tsare shi ba shan ruwa ba cin abinci har sai ya zamto an mai kisan gilla. Wannan shi abin da suka shirya wa Sayyidina Husaini. Al-Hurru ya zo ya samu Sayyidina Husaini, shi kuma Al-Hurru ba maƙiyin Ahlul Bait ba ne. Abin da ya fara, amma komanda daga cikin mayaƙan Kufa da yake ce masa: "Ila aina anta ibn binti Rasulillah? Ina za ka kai dan Sayyidina Rasulillah?" Yace: "Ila al-Iraqi, Iraqi zan tafi." Yace: "Fa inni amuruka an tarji'a wa alla yabtalini Allah bika." Yace: "Ina roƙonka umarni ka juya, kada Allah ya jarabce ni da jininka." To shi kuma Sayyidina Husaini jarumi ne. Wannan kalman da shi Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi ya ga masa sai ya zama ya fusata shi. Sai na Husaini yake cewa: "Kai Hurru, ni ne kake watsawa har da wai umarni, kana cewa Allah ya kiyaye kar wani abu ya faru ka zub da jini na?" Yace: "Ibtali da anni sakilat ka ummuka." Ce: "Tafi ka bar nan, uwarka ta yi wabinka, ma'ana mahaifinka ta rasa ka," in ji Sayyidina Hussein. Hurr ibn Yazid ya ce: "Wallahi law qala ha ghayruka min al-arabi laktasastu minhu wa min ummi." Yace: "Sayyidina Hussein, wannan maganan da ka gaya min, da wani ne ba kai ba a halittar Larabawan ne ya gaya min, da zan zara takobi zan kai hari gare shi kuma in kai farmaki wa mahaifiyarsa." Yace: "Amma kai me zan iya faɗa in mayar maka? Mahaifiyanka ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin, mahaifiyarka ita ce yar aljanna, shugaban matan aljanna." To haka dai sai na Husaini bai daddara bai ci gaba tafiya da tattaunawansa da Hurr ibn Yazid, Hurru, sai na Hurru, wanda shi sai na Hurru ibn Yazid ya at-Tamimi, ya shiga tafiya har suka zo, sai na Husaini ya zo Karbala. To lokacin da aka yi so Karbala, shi ma sai na Hurr ibn Yazid bai san hakikanin abin da aka shirya na kisan sai na Husaini ba. Shi dai kawai an bashi umarni kada a bar sai na Husaini ya shigo cikin gari, ga rundunar mayaka a dinga tara hanya, a hana shi shan ruwa. Wannan ne yasa sai na Husaini ya zo, har ya zo aka taho aka ƙaro runduna 4,000. Wannan runduna 4,000 sai na Husaini ya ga irin matsin da suka masu, su basu su sha ruwa, ga su ga ruwa sun hana su. Sai na Husaini ya ce: "Nan ina ne ka? An yi kwana da kwanaki ko ruwa an kyaba su sha, nan ina ne ka?" Sai aka ce masa nan Karbala ne. Sai na Husaini ya ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce: "Karbun wa bala, huna karbun wa bala, nan ne baƙin ciki da bala'i yake." Domin ya san maganan manzon Allah sallallahu na cewa zai shahada a Karbala, kuma kafin ma a yi shahadan sai da manzon Allah zo masa a wannan wajen Karbala ɗin. To sai na Husaini a wannan lokacin ya ci gaba, sai kawai sai ya ga runduna mutum 4,000 na Amru ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Amru ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo ya ce: "Ya sai na Hussein, ka juya daga nan ka koma Iraki, ka koma daga nan ka bi ni mu tafi Iraki kai wajen Abdullahi Ibn Ziyad, Ubaidullahi Ibn Ziyad afwan." Sai na Hussein ya ce: "Ni ne za a umarce ni je wajen Ubaidullahi Ibn Ziyad? Waye Ubaidullahi Ibn Ziyad?" Ya ce: "Ba zan je wajen Ubaidullahi Ibn Ziyad ba." Suna shi sai na Hussein, shi wannan wato dan Sa'ad ibn Abi Waqqas, Umar kenan, ya takura. Sai suna Hussein ya ce masa: "Dakata, idan wannan abin da gaske ne to ina baka shawari guda biyu." Duk da wasu malamai suna ƙara guda uku, amma ruwa ya tabbata cewa wannan na ukun ƙarya ne. Na farko, ina baka sha umarni, in ma ku bar ni ni in sa gaba ne yadda nake so daga nan, in ma kuma ku bar ni na tafi wajen shi Yazidu din wanda shine asalin la'anan nan da yake yin wannan umarnin, in ma wani abu ne in je ni, ko kuma ku bar ni na je wani gari na musulmai na samu makafa in zauna in huta da iyalai na, ga 'ya'yan manzan Allah, yara da jarirai duka yana tare da su. Sai Umar ibn Sa'ad ya ce: "To shikenan, Da ka ganna nan ba abin da nake sai na tura. Sai tura sako zuwa ga shi Ubaidullahi Ibn Ziyadin, shi kuma aka tura ga Yazidu dan Abu Sufyan, dan Muawiya dan Abu Sufyan. Ana turawa wajen sa yace cewa to kaman zai yarda, sai sako ya isa akwai wani tsinanne wanda shine makashin sai na Hussein, wanda wani malamai suna ce masa Shimr ibn Ziljawshan, wasu kuma suna masa wasali da Shamir ibn Ziljawshan. Wannan Shimr ibn Ziljawshan ɗin sai ya ce a har ya kai ya bada umarni, wasu na Hussein har ya kai ya bada umarni, ko ma menene ya faru ku gaya mana, mu za mu je za mu ɗauki mataki. Sai aka yi wannan abin barin shi ma aka yi. Sai kawai wannan Shamir ibn Ziljawshan ya ce kawai a kashe sai na Hussein, ko ya yadda ya yi mu baya wa Yazidu a wajen ko a kashe shi. To al'amari ta dinga fantsama, lamarin da girma yake, har ya kai ga cewa wato shi sayyidina shi Umar dan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ƙi yarda ya ɗau matakin kisa. To sai aka masa sako kai tsaye daga Yazidu, ga runduna tana zuwa daga Shimr ibn Ziljawshan, ko ka kashe sayyidina Husaini ko kuma ka wuce ka tafi. Idan kuma ka tafi ka sani ba mulkinka, domin an bashi sarki na garin Rayu. To ko ya zaɓi wannan garin ko kuma ya wuce tafi, ko ya kashe sayyidina Husaini. Ya ce ya yi ta tunani, ya kwanta nan ya tashi nan, har ya je ya yi shawari da ɗaya daga cikin ‘'yan uwansa, Abdullahi ibn Utba, ya yi shawari daga shi Mugiratu ibn Utba. Ya ce hauka kake yi, ba ka zaɓi suka yi tsakanin aljanna da wutan jahannama. Kashe ɗan manzan Allah kaman ka zaɓi tikitin wutan jahannama ne. Amma Umar ibn Sa'ad wannan abin bai daddara ba, zuwa dan wani lokaci kawai ya dawo ya ce shikenan, shi ya zaɓa zai musu abin da suke so. Ya ce ka zaɓa za ka yi kashe sai na Hussein? Ya ce zan iya, akan in rasa wannan mulkin Rayu ɗin na zaɓi. Ya zaɓi ya je wutan jahannama. Ya zaɓa wannan da kansa, ya zaɓi zuwa wutan jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan abu yayi muni, aka turo wannan la'ananne Shamir ibn Jawshan akan cewa ko shi a Umar dan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kashe na Husaini ko ya kashe shi kawai shikenan. To labari anan ne ta fara ƙara muni. Sai na Husaini yana tare da mato mutum 70 wanda su ne mayaka da suke tare sai na Hussein. Aka kawo su kuma mayaƙan Kufa, ga mutum 1000 farko, ga 4,000, kaga mutum 5,000 kenan, kowa da makami da shirin yaƙi, sun zo su yi kisa. To lamari da ya tsanani har ya zama an koma muraja'a tsakaninsu. Sai na Husaini sai ya tashi radiyallahu anhu, ya tara rundunar, yake ce musu: raji'u anfusakum wa hasibu, ku yi tunani, ku tambayi kanku, wa hasibu ha, ku yi hisabi wa kanku. Hal yaslahu lakum qatli, hal yaslahu lakum qatl misli, qatl misli, hal yaslahu lakum qital misli? Duka wannan ya zo a ruwaya. So ku yanzu da ku iya kashe ni, za ku iya kashe wani kamana, za ku iya yaƙana ko da takobi na ɗauka ne yaƙe ku, yanzu ku za ku iya. Wa ana Ibnu binti nabiyikum, ni fa ni ne ‘'yar ɗan Annabi Muhammadinku. La hawla wala quwwata illa billah. Walaysa ala wajhi al-ardi ibn binti nabiyyin ghairi, duk duniya babu wani ɗan annabi ko ɗan ‘'yar annabi a doron ƙasa in ba ni ba. Wa kad qala Rasulullahi li wa li akhi hadha sayyida shabab aljanna. Manzo Allah fa ya ga mun ni da ɗan uwana Sayyidina al-Hasan, wa'annan guda biyan su ne duk shi wani wanda ya shiga aljanna ayin saurayi ne sun yadda he da hannunsu. Kuma gashi a haka kuke yadda. Sai na Hussein yana musu khutba, wasu suka fashe da kuka, wasu suka zubar da makamansu. Take a wannan lokacin suka shiga suka fara tunanin ya dasi wasara husub ala tarki Ubaidillah Ibn Ziyad walin da ilaihi. To a lokacin take wannan kwamandan farko din shine Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi, take tashi ya zara takwabinsa, wanda dama shine farkon wanda Ubaidillah Ibn Ziyad ya turo shi. Hurr ya fito tare da mutane ya ce waye da su biyo na? Aka samu mutum 34.
Ya ce to mun ma baya ba yanda za a yi hannuna ta kai gare ka ga Sayyidina Husaini. To a wannan lokacin sai suka dinga ce masa, kai Hurru, kana kwamanda, ka ce ba za ka kaza kaza, ka san irin bala'in da zai faru da kai. Hurru yake cewa wai hakum, wallahi inni ukhayyiru nafsi bainal jannati wan nari. Yace hauka kuke yi, Sayyidina Husaini wutar aljanna ne karara a gabansa, ga wutan jahannama. Mara masa baya aljanna ne, sabawa da shi wutan jahannama ne. Wallahi la akhtaru ala aljannati walau qutti'tu wa hurriktu. Yace wallahi bazan ina gani in bar aljanna in je wutan jahannama ba, ko da za a na yanka ni gaba gaba, sala sala ne. Sina Hussein ranar Alhamis ya tashi ya sallah na azhar. Amma abin da zai ba mu mamaki, da sallah azhar da al'asar da ya tashi dai sai yake cewa to shikenan, ku je ku yi sallah, ni ma zan yi sallah. Sai suka ce ha, mu in da ka yi sallah mu za mu bi ka sallah. Wanda ba sun zo suka shi suna Husaini, wai kuma suna sallah, wai suna jiran yayi sallah kuma su bi shi sallah. Sai na Husaini yayi sallar azhar suka bi shi, yayi sallar la'asar suka bi shi, duk su suke bin shi sallah. Mutum 5,000 ɗin nan da mutum 70 ɗin nan da sauran iyalan gidan manzala duka suna tare da shi, duka suna bin shi sallah a matsayin shine limamin su. Sai da zunzurutun waƙaha da rashin imani da kuma raina Allah. Sai na Husaini yi sallah, suka yi sallah bayan shi har lokacin sallan magariba, suka sake zuwa da dawakai na kayan yaƙi. Sai na Hussein yana bacci sai ya ji sun zo sun kewaye shi, sun kewaye shi tsakan dare da makamai kawai. To yana cikin wannan yanayin alaihi salam, sai mutum 20 da dawakai suka fita. Wannan mutum 20 ɗin a cikinsu akwai Al'abbasu ɗan Imam Ali alaihi salam, wanda shi ƙanin sai na Husaini ne. Da mutum 20 suka fita suka ce me kuke nufi ne kan ka zo ku kewaye mu da makami tsakan dare? Suka ce mu fa an mana umarni ne, ko Sayyidina Husaini ya amsa cewa yayi mubaya wa Yazidu ko mu kashe shi. A wannan daren suka ga Husaini, Imam Ali sai ke cewa to shikenan, ku je ku ce musu naji, ku ba mu lokaci daga yanzu zuwa gobe, domin ina so na yi sallah. Na saba na yi salloli da daddare, ba bacci nake yi ba. Na saba na yi karatun Alkur'ani. Ku bar mu zuwa gobe, duk labarin da ya yanke, in ya yanke shawarin, in na yanke shawari zan yi mubaya'a shikenan. In kuma na yanke shawarin cewa ba mubaya'a zan yi ba, yaƙin ne zan yi. Imam Hussein alaihi salam ya ci gaba da sallah, mutane suka dinga kuka. Yana sallah ba ruwansa, yana karanta Alkur'ani, yana istighfari, yana abubuwan da yake, yana istikhara ga Ubangiji. Da safe ranar Juma'a shikenan sai suka buga kujen yaƙi kawai, tunda bai ba su amsa ba sai suka shirya kujen yaƙi. Sai na Hussein shi kuma ya ce ba yanda za a yi. Sai suka ce sharaɗi ko sai na Hussein ya miƙa hannu ba za su kashe shi ba, amma su same sasari su kama shi. Sai na Hussein ya ce wannan kuma ba ga irinmu ba. To lamari ya zamo ya yi tsanani, mutane suka zo duka sabon sai na Hussein suka ce masa mun ma mu baya, ko rai ko mutuwa muna tare da kai. Sai na Hussein ya zauna a wannan lokacin, duk wanda ya zo ya ce ya masa baya, sai na Hussein ya ce a'a. Ya ta tunanin ya za a yi su wanda suka rako shi su koma, in kashe shi ne za a yi su kashe shi kaɗai. To sai wannan la'anan nan Shimru ibn Ziljawshan da ya zo ya fara tsawa wa mutane, wai hakum sakilatkum ummahatukum, yan banza kaza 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 kaza, me kuka tsaya kuna yi? Ahidu bihi waqtuluhu, ku je ku kewaye shi ku kashe shi mana, nace ku kashe shi. Suka zo suka sake kewaye Sayyidina Husaini. Sayyidina Husaini ya tashi yayi nan yana zaga da takobi, yana duba su, yana zaga da takobi, har ya kashe wanda zai kashe a cikinsu. Kafin nan su suka zo suka yi tasiri a kansa. Abin da ke cikin wannan labarin akwai abin tada hankali, domin abin da ya faru na kisan Sayyidina Husaini a wannan lokacin, Sai na Husaini da suka zo suka dage sai an yi yaƙi, sai na Husaini sai ce ba za a yi yaƙi ba, ku jira in yi istikhara. A tsakan daren sai na Husaini sai tara su dukkanin wanda suka zo da shi, ya ce ina muku magiya, ku sani cewa na karɓa dukkanin wannan zumunci da kuka mini da wannan sai da rai da kuka yi, manzan Allah zai shaida akan abin da kuka yi. Amma ina mai muku wani alfarma, duk wanda yake da wani uzuri ya wuce ya tafi. Wayannan mutanen ni suke nema, tunda ni suke nema ku bar su su kashe ni ni duk wanda ya tafi a cikin ku ba abin da su masa. Mutane suka fashe da kuka. Ɗaya daga cikin su shi ya tashi yake cewa lallai akwai bashi a kaina, kuma ina da iyalai ban biya wannan bashin ba. Sai na Hussein ya ce to na maka uzuri, kuma iya abin da kai nan Allah ya baka aljanna. Ya wuce tafi. Sauran su kuma suka ce ina, yaya za mu yi mai rako ka a ce kuma mu mu juya mu tafi mu barka? Wallahi da haka goma dukkaninmu mu kare daga na farkon mu har ƙarshen mu. To a wannan lokacin ne sai na Hussein radiyallahu anhu ya dawo, yar uwarsa sai tuna Zainab sai ta ga jikinsa alamu ga yanayin da yake ciki na cewa lallai an tabbatar da maganan yaƙi. To anan ne ta tashi tana kuka, tana cewa kun kashe min ɗan uwana Sayyidina Hassan, kun kashe min mahaifina Sayyidina Ali, sannan yanzu kuma da ku sake kashe min ɗan uwana. Sai na Hussein ya jawo ta shigo da ita. Ta ce sai na Hussein me yake faruwa? Sai na Hussein ya ce abin da yake faruwa sun tabbatar yaƙi za a yi, kisa za a yi. Sai take cewa yaya haka zai faru? Ya ce kin su na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke ce mini ya Hussein, yau ɗin nan a wajen mu za ka zo, a wajen mu za ka huta, a wajen mu za ka huta. Saka manzo Allah sallama ya tabbatar cewa yau dai rana ne na rabuwa. Ta faɗi ta suma, ya yayyafa mata ruwa ta tashi, yake ce mata a sallallahu alaihi wasallam, ke fa jikan manzan Allah ne, kuma kin rasa mahaifiyar da tafi kowa ita ce tuna Fadima, kin rasa uban da ya fi kowa Imam Ali, kin rasa ɗan uwan da ya fi ni sai na Hassan, kuma kin rasa ma shugaban halitta Annabi Muhammad. Saka ina baki ki haƙuri, ki haƙuri, wannan shine jarrabawa, wannan shine bala'in da ya samu musulunci ga baki ɗaya. Ya zamto Allah ya halicci wasu la'anannu wanda suna da zuciyar da za su iya danna ɗan manzan Allah su yanka shi. Abinda suka fara lamari yayi muni, sai suka kewaye suka hauro da yaƙi. Sai na Hussein su 70 ne kawai mayakansa, su kuma wancan mutum 5,000. Yaƙi yayi tsanani, suka hauro da harban mijajjawa da kibiya. Amma abin da zai baka mamaki, dai wahala ka ga jarumi irin sai na Hussein. Ya yaƙe su gwargwadon abin da zai iya, ya yaƙi ta nan, ya yaƙi ta can, ya yaƙi ta nan, ya yaƙi ta can. Ya kai ga cewa da yaƙi yayi yawa, mai ruwa yana faɗi a cewa da yaƙin yayi yawa, wato sai ta kai ga cewa wato abubuwan ne ba daɗin karantawa, hankalin mutum ba zai iya kwantawa ba. Yace summa innal Husayn aya. Sai na Hussein bayan an yi dinga kisan gilla, kisan da aka dinga yi kisan gilla ne, wani kisan ba zai daɗin faɗa ba. Ka'ada ala babi fusdatihi wa ata bi sabiyyin sagirin min auladihi ismu Abdullah. Da ya yaƙi yawa sai koma ya kuma kofan darbukarsa, akwai tantinsa, akwai ɗansa wani daga cikin jariri, jariri ne, sunan shi Abdullah. Sai ya ɗauke shi ya rungume shi, yana sumbantansa, yana shinshinan jikinsa, yana ban kwana da shi, yana ba su wasiya su sauran matan da yara, kuna ji kaza kaza, ku bi Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku iyalan manzan Allah ne. Akwai wani daga cikin Banu Usud ya ɗauki majaujawa wanda ana ce mishi Ibn Mawqidin Nar, Ya ɗauki majojowa na takwabi ya sa ya saita kansa, ya fasa kan wannan Sayyidina Abdullahi jikan manzan Allah, sai da ya zamto jinin kan ya watse a jikin Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein yana ganin jini, yana ganin jiki jini, ya ɗaga jinin yara ya ci, ya Ubangiji, rabbi in taku kad habasta anna an-nasra min as-sama'i faj'alhu lima huwa khair. Idan dai mu ba za mu yi nasara akan wa'annan mutum 5,000 din ba, to Allah ka sa ya zamto wannan alkhairi ne. Wan takmilana min adh-dhalimin, Ubangiji ina roƙon kai hukuba ma wa'annan azzalimai la'anannu. Akwai Abdullahi ibn Uqba al-Ganawi, sannan sai shi ma ya harba takobi ga Sayyidina Hussein. A lokacin aka harbi Ababakar dan Sayyidina Hussein, shi ma aka kashe shi. Sannan Abdullahi da Abbas da Usman da Jafar da Muhammad, duk yayin Imam Ali, yan uwan Sayyidina Hussein, su ma aka kashe su. To ana ta kisa, a kashe wannan, a kashe wannan, a kashe wannan. Allah ka yafe mana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka amintar da mu. Anan da mu da karatun mu, sai in abin da muka samu dama zuwa gobe za mu ci gaba da shi. ربنا اتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.